Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na sauraro cikin nishaɗi. Kuna tare da ni Hadiza Balarabe, ina kawo muku shirin nan kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Muna cikin littafin nan mai suna Bankaɗa, wallafar Asminat Ziyan. Masu sauraron mu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan in kuna tare da ni cikin wannan littafi mai suna Bankaɗa. Mun tsaya ne inda amarya da ango suka sha shagali da budurin darensu na farko, yayin da ango aka rufe shi aka ninke mishi ita yake ɗauka cewa a matsayin budurwa ya same ta. Wani abu sai mata. Zan ci gaba daga inda na tsaya a yayin da yake lallaɓa ta akan ta ci abinci, inda ta nuna ba za ta iya ba, nan ya ce bari ya je ya ɗauko daga sashen Nadiya ya kawo masa su ci. A shagwaɓe ta ce, "Ka bar shi, na ƙoshi Allah." Muryarta ya kwaikwaya exactly ya ce, "Sai kin ci, baiwar Allah." Buɗe idonta ta tana duban sa a ranta kuma tana mamakin shi. Ashe shi ma eh ne, ba shi da kunya. Dariya ya ƙyalƙyala da ya ga kallon da take mishi. Ya ɗan shafe up breast ɗinta ya ce, "Na ɗauko, ki ci ko?" Yana kashe ido ɗaya ya tsina fuska ta cikin wata siga ta ce, "Wallahi hubby, ba zan iya ci ba." "Ok, zan baki a bakinki kin ji?" Ya faɗa cikin so da ƙauna. Bata ce komai ba ya fita. Nadiya na can uwar ɗaki tana kallon silin, idonta fayau ya bushe, ta kasa ma kukan da yake rahama gare ta. Ya shigo yana wani kame-kame, ko kallonsa ba ta yi ba. Ya ce, "Maman Hibba." Bata kalle shi ba ta ce, "Faɗa ina ji." Cikin in'ina, "Am kin haɗa break ne?" "Eh, yana falo." "Yauwa Maman Hibba, I love you." Cikin wata murya ta katse shi da cewa, "Dan Allah ka je." "Why, Nadia?" "Nothing, ka je dan Allah." "Ok, ke kin ci kenan?" "Eh, na ci," ta bashi amsa. "Ba damuwa, bara na ɗeba sai mu ci ni da Raihana." Wani baƙin ciki ta ji ya ziyarce ta, kanan ji ta yi kamar ta shaƙo wuyan shi saboda tsabar baƙin ciki. A fili kuma ta ce, "Namiji," iya leɓenta. Bai ji me ta ce ba amma ya gano bata ji daɗi ba. Sai ya zauna daidai gadon ya ce cikin rawar murya, "Don Allah ki yi haƙuri, ban san maganar zai ɓata miki rai ba, Maman Hibba." Haƙiƙa ta ji sanyin a zuciyarta, kana a fili ba yabo ba fallasa ta ce, "Ni fa ban ce ka ɓata min ba, kawai ka yi tafiyarka." Kallonta ya yi eyes to eyes na wasu daƙiƙu ya ce, "Baki ci abinci ba, Nadiya, kana kin min ƙarya kin ce kin ci." Baki ta buɗe kamar za ta yi magana ta rufe ba tare da faɗar komai ba. Wani ɗan yaƙe ya yi ya ce, "Shikenan, bara na kira ta sai mu break ɗin tare." Bai jira me za ta ce ba ya fita. Ɗakin Raihana kuwa cikin murmushi ya shiga ya ce, "Baiwar Allah, zo, antinki ta haɗa maki special break." "Dan Allah ka ƙyale ni, wallahi na ƙoshi." Sassautawa ya daidai kunnenta ya riƙo hannunta ya ce, "Haba baiwar Allah, kin san babu kyau mutum ya shirya ma kyauta ka ƙi amsa, wannan aikin sheɗan ne. Kana na san kin sani." Ɗan zumburo baki ta yi ta ce, "Ok, mu je." Har bakinsa ke wani motsi gurin cewa yauwa. "Ko ke fa, baiwar Allah?" Tare da tallafawarsa ta miƙe tsaye, saƙale da juna suka fito da suka doso sashen Nadiya ya zame cikin dabara har suka isa. Nuni ya mata da kujera, nan ma sai da ya ɓata lokaci ta zauna. Ya shiga, Nadiya na zaune inda ya barta, ya ce, "Taso, gata nan ta zo, kar ta yi tsammanin wani abu, kin ji Maman Hibba?" Gauran numfashi ta saki a taƙaice ta ce, "Gani nan zuwa." "Don Allah ki taso na ce." "Ka je, gani nan." "Ok, muna jiran ki." Haka ya tafi ya zauna yana jan Raihana da fira, sai can kamar mintuna 5 ta fito da sallama. Cikin rawar jiki Raihana ta ce, "Maman Hibba, barka da asuba." Tana kallon yanayin Jafar kan nan ba shakka ta burge shi. Wayan cewa Nadiya ta yi tare da sakin murmushi ta ce, "Barka amaryanmu, hope an sha ƙamshi lafiya." Kai ta sadda ƙasa alamar kunya. Jafar ya yi dariya ya ce, "Mata mutanenmu." Duka biyun sun kalle shi kan nan kowacce da abin da ta saƙa. A hankali Nadiya ta zauna ta ɗauki spoon ta zuba wa kowa, kan nan Jafar ya soma ci yayin da Raihana da Nadiya kowacce juya spoon ɗin take. Aje nashi ya tare da cewa, "Ya dai ba za ku ci ba ne?" Nadiya ce ta fara amsawa da cewa, "Na riga na ƙoshi Abul Najma." Limshe ido yayi ya ce, "Ke fa?" Kamar bata ji ba ta ci gaba da juya cibin. Ya ɗan yi murmushi ya taɓa hannunta ya ce, "Na ce ke fa?" Cikin rashin fahimta ta ce, "Me ya faru?" "O'o, kin cika wasa hot, na ce ba kya cin abincin, me yasa?" Wani kallo ta narka mishi fakaice ba tare da magana ba. Nadiya da ta ga attention.
Ɗin shi na neman yin can. A daddafe ta miƙe, ya yi saurin riƙo hannunta ya ce, "Ina zaki?" Kallon shi ta yi da wani kisataccen murmushi ta ce, "Ina so na huta, ba ga amarya ba." Sam Raihana bata ji daɗi ba, amma a fili ta ce cikin sigar shagwaɓa, "Allah kina tafiya ni ma zan tafi." Kafaɗar Nadiya ta dafa ta ce, "Kar ki damu, na ƙoshi." "Okay, I will rama soon, Aunty Nadiya, idan na yi girki ba zan ci ba." Dariya kawai yayi kan nan Raihana ta ƙara cewa dole Nadiya ta zauna. Suna ci suna taɓa fira. Suna zaune su Hibba suka shigo tare da gaida kowa. Ta karɓi Lamir tana mar wasa. In few minutes ya sake yana mata dariya. Shi ko Jafar murmushi yake ta yi. Haka zaune su Hibba suka shigo ma Nadiya gani take kamar Allah ya karɓa kukanta. Lokaci dai ya tafi, wuraren 11 ta miƙe ta yi sashenta. Jafar na son binta amma idon Nadiya yake ji. Sai da ya share wasu mintuna ya bi sawunta. Ko da ya shigo waya maƙale a kunnenta, amma saboda bariki gyara kwanciya ta yi na shanu suka fiffito kamar an sawa leda ruwa. Ta katse line tana wani murmushi. Rungume ta ya ce, "Hot milk, kina burge ni, amma me yasa baki ci abinci ba?" Shafa cikinta ta ce, "Na fa ci da yawa." Tana fafarniya da ido. Hannu ya kai ya ɗan wani shafawa, ta ja jikinta tana jaye hannun shi nan wurin. Ya dube ta yana ware ido tare da ɗaga allon kafaɗa ya ce, "Kayana ne malama, ki bari na taɓa iya inda nake so." Zai kai hannu ya sake taɓawa ta ce, "Hmm, don Allah ka daina." Akan me ya raɗa mata? Za ta yi magana ta ji sallamar su Dija. Kallon kallo suka ya ce, "Oh gaskiya." Dariyar keta ta saki tare da cewa, "What?" Kiss ya mata tare da cewa, "Hakki na hubbi." A razana ta buɗe ido ta ce, "Don Allah rufa min asiri, ka san kuwa akwai ciwo?" "Mm, daɗi dai kawai na sani. Gaya min yaya ciwon yake?" Yana kallonta, hannu biyu ta saka ta rufe idonta ya ce, "Buɗe mana, ni na gaya maki daɗin da na ji." Bata buɗe ba, a shagwaɓe ta ce, "Ai kai ma ciwo ka ji, na ji kana kuka." Dariya ya sosai yana cewa, "Kuka na yi fa kika ce?" "Eh, kana cewa bari ni kai, bari na kai sis, bari na kai saura kaɗan. Hmm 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 sai ka saka kuka." Jafar har da bubbuga ƙafa wurin da ta yi wurin dariya ya ce, "Ke kin san me kika ce?" "Allah ni ban ce komai ba hubbi." "Hmm, kin ga yarinya haka kike cewa wayyo wayyo shiɗata za ta tafi, don Allah malam mama wayyo Dija." Daga nan kuma daɗi ya so ya kashe ni. Ƙara danna ido ta yi jin yadda yake magana, exactly her voice. Ya ɗago ta ya ce, "Allah kin haɗu fa." Zai sake wata magana Dija ta ce, "Wallahi muna shigowa ko zir kuke." Ƙawar mota ta ce, "Ke dai faɗi, har 12 ta gota ango ya kasa fitowa." Suna ɗaga murya yadda Nadiya za ta ji. Cikin sa'a bata ji ba, rigimar da yaran ke yi take daidaitawa. Jafar kuma sumi-sumi ya buɗe ɗakin yana sosa ƙeya. Dija ta yi dariya ta ce, "A ango zan ce ko an goge?" Washe baki ya kana ya ce, "Yadda ya fi dacewa." Murmusawa ta yi ta ce, "Wannan walƙiyar da kake ba ta banza ba ce an goge." Haɗa faratansa biyu ya yi ya buga ya ce, "Dija baki da dama." Ya yi gaba. Faɗawa suka yi ɗakin Raihana ana baja kan kujera. Dija ta ce, "Ya na ga kin yi sanyi?" Ƙawar mota ta ce, "Ba dole ba, ta ji mazan ƙwarai." Duban su ta yi duka ta ce, "Hmm, ai wuce maza, ban taɓa tarayya da namiji na zauni ruwan gishiri ba sai Jafar." Dariya suka sa tare da cewa, "Ya sha'anin malam?" Sai da ta daidaita zama ta ce, "Abin al'ajabi, wai namiji da suna Rabi." Jafar hauka ya kusa yi daren jiya. Kuka in gaya maki tamkar mace, yana ihu yana wani nisa yadda kuka san kasa na bacci. "Hmm, shegiya, ki ce haɗi ya yi tasiri, ke ko kin bayyana daren jiya." Ta ce, "Wuce bayyana, mutumin da ya sha jinin jikin shi ya yaga ni a leda." Baki suka saki galala ta ce, "Wallahi tallahi abin da ya faru nake gaya maku. Lalle an yi sakarai. To ko dai uwar gida tana taɓa harka? Wataƙila, don sanin zuciyar ɗan adam sai Allah. Aiko amma dai za mu saka ido don tantance wacece ita." Bintsira baki Raihana ta ce, "Kar ku damu, wannan ba ta da wani zafin da za mu mata taron dangi, don kakkaf 'yan uwan shi ba sa son ta."
Baki ƙawar mota ta buɗe ta ce, "Lallai Raihana baki da wayo." Kwantawa ta yi ta ga da me kika zo. Buɗe ido ta yi ta ce, "Allah ko? Ki gane wani abu, me yasa ta samu ƙiyayyar dangin miji? Wallahi da ta zama bora da sai sun miƙa yadda su gare ta. Amma mowa ce, ta san lagon mijinta, shi ta sa suke ƙyamarta. Kana a tarihi an ce ba ta san me ake kira ya ji ba bare ƙauracewa shimfiɗar miji. Don haka idan bacci kike ki shirin yi, tom ki san lokaci bai yi ba, kuma ki ƙara sani ganganci ne shiga bariki da tsoron Allah." Shafa fuska ta yi ta ce, "Kin dawo da ni hanya, gashi a ɗan karatun da na yi mata akwai fahimta tsakaninta da shi. Tom kin gani, don haka dama ta zo ki fara damawa kafin lokaci ya bamu damar jefa gaba da fitina tsakaninta da shi, wanda lokacin ɗimbin jama'a za su ce kishi ne ya rufe mata idanu." Wata 'yar rawa Raihana ta yi tare da tafa hannu ta ce, "Da kina bariki gaba da fitina tsakanin tabɗijan. Zan sa a maki magajiya uwar karuwai, bariki ai muke mai lasisi." Ta zara ido Raihana ta yi ta ce, "Kina yi kenan." Hajiya Raihana faɗi ɓarnar baki ne nan zuzuwa sai harkar bariki ta zama ƙauyanci ga budurwa. To wallahi kuwa ni nake cewa rubuta ki ajiye, kana kin san dalili? No, sai kin faɗa. Yauwa, kin ga matar auren da ke harkar ta waje bata damu da abin hannun mijinta ba domin tana da sana'arta da Allah ya dasa a jikinta, kana bata fargabar ɗaukar ciki domin jama'a sun shaida ubansa, duniya bata zargin ka da karuwanci. Kin ga kenan an samu ci gaba ga rashin faɗa da miji sabida baki cewa bani. Ƙwafa Raihana rayi domin duk bala'inka sai ka samu wanda ya fi ka. Kanan Dija ta saki goron numfashi ta ce, "Wai kina nufin kina da aure Sabira?" "Aure kai, ina da yara na uku, Abdulhakim, Najib da kuma Abrar, sai dai kowanne da ubansa." Tare suka haɗa baki gurin cewa, "Kamar ya kowanne da ubansa?" Sai da ta nisa ta ce, "Abdulhakim mijina na sunna ne silar zuwan shi duniya. Abrar da Najib a harkar bariki na samo rabona, amma kuma ba wanda za a kira da ɗan shege kasancewar ina bariki mai lasisi." Jar uba, ashe mu ba ma cikin banu ƙasƙas, in ji Raihana. Ta dube su ta ce, "Meye banu duniya in ba haka ba, ba za ka taɓa samun farin ciki ba." Kasancewar mazan yanzu dukiyoyinsu, kadarorinsu da karuwansu sun fi matansu na sunna kima a idonsu, kan nan ba su da lokacinmu, amma nan ka yi kuka a duba kana a baka kuɗi. Ajiyar da kai daɗi da hantara babu. Wannan gaskiya ne Sabira, har na ji sha'awar bariki mai lasisi, baki da damuwa, ƙara amarci kawai. Ita kam Dija wani imani ta ji na shigarta, ta riƙa tambayar kanta, wannan gaskiya ne tabɗi, yaushe mata suka dawo haka? Ashe ba budare kaɗai ke taɓa harka ba. To idan zancen da Sabira ke faɗa gaskiya ne, laifin maza ne ko mata? Ba ta da amsa, dole ta yi shiru. Suna taɓa firar sai ga dangin Jafar sun iso, ana ta kirari ga Raihana cewa amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Murmushi ta yi exactly yadda sabuwar amarya ke yi, ta ce, "Ina wuninku?" "Lafiya ƙalau Raihana, ya hidimar biki da baƙi?" Murmushi ta bata ce komai ba. Kannan ta dubi Dija ta ce, "Sister, haɗa musu ruwa." Ok, su kuma suka fara zagaye falo suna ɗaukar pics ana cewa, in ji Allah yau mu ne gidan Yaya Jafar har da wata yawa. Bari ke dai, Allah ka sa ta zame mana tamkar uwa don an ce babban yaya uba ne wata rana. Ai ga alama wannan zuciyar ta fara ce, in ji Halima. Ai yanzu dai Yaya Jafar ya yi aure, ki kula mana da shi kamar ɗan yaye. So muke ki mallake shi, ki yi kane-kane a zuciyar shi. Dariya suka saka tare da cewa, Allah ka so hakan. Haka dai suke ta maganganunsu har aka kawo ruwan aka basu. Bayan sun sha suka yi hamdala, Zinatu ta fara gabatar da kansu ɗaya bayan ɗaya, daga ƙarshe ta ce, "An zama 'yan uwan jini." Raihana dai har yanzu ido kawai take bin su da shi tare da murmushi. Zinatu ta ce, "Anti Raihana, kin huta baki da yawan magana, ina son ganin mutum haka wallahi." Dija ce ta ƙwace da cewa, baƙunta ce, amma ko rediyo na bata baya. Sai yanzu Raihana ta ce, "Kin ji ki banda sharri Dija." Kafaɗa ta ɗaga ta ce, "Gaskiya na faɗa ai, yayi kyau. Yaɓa min magana cikin natsuwa da kwanciyar hankali."
Take maganarta nan kuma kowa ya saka bakinsa ana ta firar duniya. Nadiya na jiyo su amma bata damu ba, kallon Nollywood take abinta don ita ba su ne gabanta ba. Rawar da za ta taka har suka yi tsiyarsu suka kammala. Za su wuce Raihana ta ɗauko couples sabulu ta ba su, baki har kunne ana godiya ta biyo bayansu har suka baro sashenta don ta tabbatar da zarginta ta ce ba za kuma Maman Hibba sallama ba. Tare suka juyo suka ce wa mu. A razana ta ce menene? Bari ke dai Raihana, wannan da kike gani tsinanniya ce, ba ma son ta, ba ta son mu. Murmushi ta ce Allah sarki, ni kuma rayuwarta na burge ni sai na ga ba ta da damuwa. Zinat ta ce Anti Raihana, wannan da kike gani ba za ki taɓa gane alƙiblarta ba. Dama na ce sai ta san makircin da ta yi miki. Wallahi kama kanki, kakkaf unguwarsu ba wanda bai san su ba, ke har uwarsu ta bar duniya babansu sunanta yake kira in zai kira abokan zamanta. Allah ya shirya su ya sa su gane daidai. Amin, amma ki kula da kanki insha Allahu, na gode sosai. Suka wuce duka maganganun bisa kunnen Nadiya abu ɗaya ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta yi shiru gudun kar bakinta ya faɗi sharri. Bayan sun fita Raihana ta dawo, Sabira ta ce kin yi sa'a fa Raihana. Ta me kenan? Waɗannan gidadawan ba su da ilimin da za su gano lagonki. Ta ce na gani, baki ga kowacce neman kawo kai take ba? Na gani, amma akwai shegiya cikinsu, wannan da suke kira Asiya. Ta ce na lura da ita tun shigowarta ma chat take, yanzu ita zaki ja a jiki kasancewar miskila ce. Ta ce okay. Haka dai suke zaune, daga bisani Dija ta ce abinci fa? Ta ce jakar can na can na yi, ya ce ta yi min ko na kwana 3 sai na karɓa, amma bari na je da zummar taya ta yanzu. Yes Raihana, je. Da sallama ta shiga ta ce anti barka da rana. Kamar ba abin da ke damunta ta ce sannu amarya. Lamir da ke kan ruwan cikin Nadiya ta ɗauka tare da cewa na barki da aiki, ina so na zo sai ƙawayena suka zo, kana sai mutanen gidansu Abul Najma. Murmushi ta ce karki damu amarya, abinci har an kammala, da yake miya kawai na yi, sauran aikin Inna Dije ke yi. Tana wasa da Lamir ta ce Allah sarki, ina su Najma? Suna ɗakin su, bana kallo da yaro ai. Dubanta ta ce me yasa anti? Shine mataki na farko gurin lalacewar tarbiyyar yaro, duk abin da aka faɗa haddacewa suke suma. Raihana gani ta yi kamar magana Nadiya ta yaɓa mata, amma ta ce gaskiya ne, abin da iyaye ba sa kulawa da shi kenan. Ai ko kana suka raja a kan TV. Bayan wasu mintuna ta ce zan shiga wanka anti. Ok, sai kin fito. Tana komawa suka tafa aka ce ya aka yi? Ta ce wallahi maganar mutane ne nan kam na kama gaskiya, kin ga matar nan muguwa ce, dan sai na yi da gaske. Ka faɗa Sabira ta ɗaga ta ce kya faɗa dai. Lallai ban ga zama ba. Idan ma kin zauna ai allura za ta tono garma. Wallahi kuwa haka dai lokaci ya tafi. Bayan la'asar liƙin Nadiya ta kira Nazifa ta ce kin kyauta, tun safe nake ta zuba ido. Dariya ta ce wallahi ba zan iya zuwa ba don in na ci gaba da ganin karuwar matar Jafar ina samu ciwon zuciya. Murmushi ta yi ta ce in dai haka salon nata yake bana haufi. Lallai hanga zama ba idan ma haka ne. Daga nan Nadiya ta yi mata murmushi tare da gaya mata abin da ke faruwa, ta ce kuma in dai haka salon nata yake bana haufi. Nadiya kenan, kar dai ki miƙa wuya in dai mace ce, jira ki ga ina ta maida akala. Ok, zan yi haka, amma kin san me Nazifa? A'a. Na saka tafarnuwa wallahi har sau uku amma ruwan zu kawai suke malala. Shiru Nazifa ta yi ta ce amma ke me kike tsammani tunda baki taɓa tsintar kanki a yanayin nan ba sai wannan karan? Ni na ajiye shi kamar toilet infection, wani lokacin ruwan har da wari. Tam Maman Himba, but ni shawara na ki je hospital a maki IT a ga which type of infection you have, because some traditional medicine are wrong. Haba dai Nazifa, gashi ma na kira Raliya ta ce na gwada saka wani na gargajiya. What? Yes. Cikin ɗaga murya ta ce haba Maman Hibba, da sakawa zaki kenan? Eh mana, wai ta ce yana yi sosai. Gaskiya ban yadda ba saboda all it is indigenous, it is not scientific. They have no expiring date. It's not standardized Nadia. So ki yi tunanin, also ki tuna sojis ɗin da ke bada kariya ga vagina ba su da ƙarfi. Abu kaɗan na iya kashe su. Shiru te kan nan ta ce gaskiya ne, amma kin san me?
A'a, ko mutum ya je hospital magani kawai suke rubutawa, ba wani gwaji da suke ma. Ba gaskiya ba ne, kana in ma kin je ba a maki ba, kina da right ki yi tambayar dalilin da yasa ba a maki ba. Na sani za a gaya maki, bare wannan I'm sure za a maki gwaji. Dalili akwai kashe-kashe da yawa na irin case ɗinki. Kannan wasu daga cikinsu na zuwa da sigar na fitar da ruwa. So babu dalili da za a baki RX sakaka ba tare da sanin menene ba. Because all drugs are poison. Kuma bin ƙa'ida da doka da tantancewa na ɗaya daga cikin bambance-bambancen between modern and traditional medicine. Nisawa Nadiya ta yi kannan ta ce, "Shikenan, na gode," suka katse line. Rayuwa ta ci gaba da tafiya a haka ɓangaren gidan Jafar. Gefen gidan su Raihana kuma Malam da Mama ne kaɗai gidan, sai Shanu Shan'ulu, kowa ya yi tafiyarsa. Fira suke akan duk wanda ya yi haƙuri bai ga riba ba, tom kaɗan ya yi. Suna tattaunawa kuma Malam ya ce, "Mariya, akwai rai akwai mutuwa. Ina ga lokaci ya yi da ya kamata in kawo kowa bai san Raihana ba Shan'ul ya sani." Idan Mariya cikowa suka yi da ƙwalla amma bata ce komai ba. Malam ya sake gyara murya ya ce, "Ki yi haƙuri Mariya, idan ba mu yi wa tufkar hanci ba gaba da na sani zai biyo baya. Domin yau muna cikin wani generation da ake bautar kuɗi. Kana in yau Allah ya amshi rayukanmu, Raihana ba ta da gadon mu." Cikin wani zafin nama Shan'ul ya miƙe tare da kallon Malam da Mama, yayin da Malam ya ci gaba da cewa, "Shan'ul shine wanda zai gaje mu, me zai hana mu faɗa mishi gaskiyar lamarin nan?" Cikin muryar kuka ta ce, "Ban goyi baya ba Malam, ko ba mu akwai da yawa cikin danginmu za su warware komai." Shiru ya Shan'ul ya riƙo hannun Malam ya ce, "Don Allah me kuke ɓoyewa ne? Kar dai Raihana 'yar." Bai sauke maganar ba fau Mama ta dalla mishi mari ta ce, "Kar ka soma." Dafewa ya zuba mata manyan idanunsa, yayin da Malam ya jawo Shan'ul ya ce, "Kar ka damu yaro na, kuma ina umartar ka kar ka saka komi a ranka." Hawaye zar suka samu saukowa kan fuskar shi ya ce, "Shikenan, ba na son jin komi, gani ana irin wannan zancen ka tashi ka yi tafiyarka." Tsam ya miƙe ya fita, zuciyarsa na shaida masa akwai lauje cikin naɗi, domin da yawa yake ji a jikinsa Raihana ba jinin Malam ba ce. Da yawa dama yake cewa in Raihana jinin su ce, to me ya haɗa ta da aikata zina kuma? Tunda Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya riga ya ce bashi ce, wani lokacin kuma ya ajiye lalacewar ta ababin ƙaddara, tunda tun kana cikin ake rubuta ma ƙaddararka ta alkhairi da akasinta. Ire-iren waɗannan tunanin su ne suka yi kane-kane a zuciyar Shan'ul. Gefen familin Mama Mariya kowa ya ba gidan da Raihana ta samu yake, kasancewar babu abin da za ta nema ta rasa. Yaya Luba ta ce, "Shi yasa komai ka ga bawa na yi idan baka faɗi alkhairi a kan shi ba, tam ka yi shiru, kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, dan yau gashi lalaci ya zama tarihi." Gwaggo Hassatu ce ta saki gwauron numfashi ta ce, "Allah dai ka kyauta, amma in har ba a raba ta da ƙawayen nan ba akwai sauran rina a kaba." Shiru kowa ya kan nan Luba ta ce, "Da maganar ki." Haka dai suke ta tattaunawa har suka kai matsaya akan a yi wa tufkar hanci. Kwanci tashi asarar mai rayuwa, yau kwanakin Raihana 6 cur gidan Jafar tana gurza amarci mai zafi, wanda ya kasance gobe ne ita ko Nadiya za ta karɓi miji. Lalle aka yi mata mai kyau da tsari, ta gyara jikinta da kayan gyaran jiki na alfarma, sai dai wani hanzari ba gudu ba, domin tana shan maganin ruwa na daɗa malala. Ƙarfin hali ne kawai take tana dariya, amma abin ya kwance mata a kai. Haka wuni ya shuɗe mata babu wani canji. Ta kira doctor ta ce, "Gobe ne girki na, kanan ruwan daɗa sauka suke." Numfashi ya saki, kasancewar drugs ɗin da ya haɗa mata abin mamaki ne a ce wai abin bai yi ƙasa ba. Jin yayi shiru ta ce, "Doctor," kamar za ta yi kuka. Wani sunan magani ya faɗa mata ya ce ta siyo ta sha. Ba wani ɓata lokaci ta rubuta ta ce a siyo mata. Ɗaya ake so a sha, ta sha biyu, amma har dare babu canji. Bacci ya ƙaurace ma idonta, tunanin take yaya wasar gobe za ta kasance mata. Ba mafita kawai sai ta saka kuka ciki gashi ba mai rarrashi. Can ta ɗaga ido ta dubi agogon da ke manne jikin bango, 3 har ta gota da ke kai ta yi dan so ta yi ta kira Nazifa ko da na gargajiya ne ta gwada. Amma bai dace ta kira Nazifa wannan tsalelen daren ba, dole ta haƙura.
Ta yi rubda ciki tana tunanin mafita har Allah ya wayi safiyar shi. Jiki saɓule ta kimtsa kamar kullum ta fito falo ta yi zaune, bulba ɗinta ya dame ta. Tana haka Jafar ya shigo, fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Maman Hibba, barka da safiya." Firgigit ta dube shi tare da cewa, "Barka Abul Najima." Jikinsa ya yi sanyi ya zauna dab da ita tare da riƙo hannunta, kannan cikin yanayin damuwa ya ce, "Lafiya dai?" Silent smile ta saki tare da faɗar, "Can you see something wrong with me?" "Yes, abin da ya sa na tambaye ki kenan." "Ba komi," ta bashi amsa. Hibba, in wani abu ne yake damun ki fito fili ki gaya min, zan gyara ko menene." Dubansa ta ce, "Kar ka zargi kanka da yi min wani abu, baka yi min komai ba wallahi." Sake kallon ta ya ce, "Shikenan, amma na ga kin yi duhun fata." "Ni ban ma kula ba Abul Najima." "Kenan na yi duhu?" "Eh wallahi, sai na ga kamar sanadi na ne." Ta ce, "Ina, ba kai ba ne, in ma na ce kai ne ban gode wa Allah ba. Kana na saka ma halacci da haramci, domin duk da mata na cewa namiji cinnaka ne, baka ciki mijina." Shuru yayi iska mai zafi ya ce, "Kenan baki missing ɗina ba?" Sannan ya ce, "Ko dai kina da buƙata da ni ne?" Dariya ta yi har sai da haƙoranta suka bayyana ta ce, "Ba zan ce a'a ba, amma ba shine damuwata ba." Limshe ido ya huro iska mai zafi ya ce, "Kenan baki missing ɗina ba?" Dukan wasa ta kai mashi ta ce, "Baka da dama." "Oh, haka ma zaki ce? Me kake so na ce Tom?" Yarinya ki tarbe ni yau, na san an min sabon liƙi, zan koma jin zam." Dariya ta ce, "Baka da damuwa, sai ka yi kamar kana yi ka je duniyar yaro baya zuwa." Wani tsalle ya ce, "Dan Jafar kaɗai aka matse komai ko?" "Ka sani mana." Ya ce, "Shikenan, yanzu a ɗauko min nima na sha." "Meye ne?" Cikin wata lalatacciyar murya ya ce, "Kayan maye." "Meye haka nan Abul Najima?" Gira ya ɗaga ya ce, "Zo na nuna miki." "Ina suke hala?" ta tambaya. Ƙyalƙyalawa ya ce, "Matso mana ki gani." Kai ta girgiza alamar no. Ya ce, "Shikenan, anjima zan nuna miki." Ta ce, "Na ji, tashi amarya na jiran ka." "Au korata ma kike?" "A'a, ai ba ni saba, ka je dai." Ya ce, "Shikenan, amma anjima ki gabatar da isha'i da lokaci don tun 9 zan fara noma." "Na shirya, sai ka zo." Yana dariya ya fita, yayin da ita ko ta ji wasu zafafan hawaye sun goce mata. Ta sake tuna yau ne ranar mai da martani, amma ruwan nan za su ɓata mata dare mai cike da tarihi. Dare mai nuni da kowa allon shi ya wanke, dare mai nuni da martabar kowace mace. Zar hawaye suka ƙara malalo mata ta ce, "A fili kenan asarar wannan daren ta wajaba gare ni." Jin babu amsa ta yi shiru, haka ta yi zaune lamo tana saukar da ƙwalla. Sai wuraren 12 ta kira Nazifa cikin muryar kuka ta ce, "Nazifa, har yanzu ruwan zuba suke, hankali na daɗa tashi yake, kamfanin ni na ba lafiya." Goron numfashi ta saki ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya har ta min yawa, wallahi ban ma san me zan ce ba." Kuka ta ja ta ce, "Dan Allah ki ce Nazifa na zauce, ba na gane komi, lokaci na sai tafiya yake. Tom Nadiya, ki sanar ma Jafar, shine kaɗai mafita. Kina ganin haka zai fi Nazifa?" "Eh, saboda ba da faɗi da rashi duka ɗaya ne, tunda dare zai bayyana komai." "Haka ne, bara na sanar mishi. Na gode." Bayan sun katse, gishiri ta zuba a ruwa ta wanke farjinta ta gani ko zai yi. Ta dawo ta zauna har kusan magrib babu canji. Ita ko gefen Raihana zaune take akan cinyarsa, ta dube shi ta ce, "A jikin waye zan kwanta yau?" Murmushi ya ce, "Zan je ne kawai, amma ke zan tuna, don haka ki saka a ranki gangar jikinmu ce ba tare ba." Ta ce, "Allah ya sa da gaske." "Da gaske mana, hot milk." Murmushi ta ta shafi gashin mararsa ta ce, "Tom, yau sai zaka cire wannan." "Cire ma?" Ya ce, "Ban iya cirewa ba." Dubansa ta ce, "Da wa yake cire ma? Na ga yau kwana 4 da cirewar har ya dawo." Shiru ya, still tana dubansa ta ce, "Anti Nadiya ke cire ma." Yana kallon ta ya ce, "Me yasa kike tambaya? Ka ce wai baka iya ba." "Wasa nake maki, ni ne ke cirewa." "Hmm, na ji. Baki yadda ba kenan?" "A'a, na ce dai na ji." "Ok, ni na zata ma cire min zaki. Ai ban iya ba." "Haba, zo na koya miki Tom." "Mm, ba zan kalli babban ba." Dariya yayi ya ce, "Waye babba?" Kai tana rufe ido. Miƙewa yayi ya cire ɗan wandon jikinsa ya buɗe ya ce, "Cire min." Baki ta rufe ta ce, "Saka wandon, tsoro nake ji." Dariya yayi, "Bari na kai wa Nadiya." Buɗewa ta ce, "Kawo ni dai." Ya ce, "A'a, bara dai." Haka suka fara kaukawa har kan gado.
Wasa ta canza salo kuma kowa na nuna ƙwarewarsa sai da suka gamsu. Suka yi wanka kan nan misalin ƙarfe 9 ya fito ɗakin. Sai da ta tabbatar ya fito ta yi murmushin gefe ɗaya ta ce, "Nadiya, da ni kike wasa." Ta latsa wayarta ta kira Alhajinta suka fara waya mai zafi da yaushe rabo. Ita ko gefen Nadiya ta kimtsa amma babu HQ. Tana kwance ƙafa ɗaya kan ɗaya ya shigo da sallama, gabanta ta ji ya faɗi dum dum, da ƙyar ta ce, "Wa alaikum salam." Kanta yayo zai rungumo ta ta ce, "Ɗan Allah dakata Jafar, abu sai ka ce ɗan robalin, na ji ɗan robalin ne, gyara na yi mugun missing." Murya raunane ta labarta masa komi. Shiru ya sannan ya ce, "Amma shine baki sanar da ni da wuri ba?" Cikin tsantsar damuwa ta ce, "Ban yi zaton abin zai kai haka ba, ka yi haƙuri." Nisawa ya ce, "Zan san abin yi." Suka kwanta haka nan cikin jimami. Bayan wayewar gari ya haɗa ta da wani doctor ya bata magani, amma har sati 2 babu wani canji, komai ya ƙara ci baya ga Nadiya. Amma halacci irin na Jafar ko da wasa bai bari Raihana ta fahimci komai ba tsakaninsa da Nadiya ba. Hakan kuma daɗa baƙin ciki take, tana gani kamar Malam bai aiko wa Nadiya saƙonta ba. Yau Alhamis da sanyin safiya Raihana ta tashi da takaicin daɗewar da Jafar ya ɗakin Nadiya. Ta sa kiran Sabira, tana ɗauka ta ce tana son ganinta. Ba jimawa ta zo ta ce, "Sabira, wallahi aikin da na yi ga matar Jafar bai yi tasiri ba." Zara ido ta ce, "Haba dai." "Wallahi Sabira." "Ok, ba damuwa, ki shirya fita nan da sati mai zuwa sai mu je Tom insha Allah." Haka ko aka yi, satin ya cika ta tambayi fita but ya ce ba za a je ba. Sai da ta yi da gaske ya ce ta je ko shi Kabiru ya kai ta da yamma ya ɗauko ta. Rai sake ta ce, "Ba damuwa mijina." Sai da ya fita ita kuma ta kimtsa ta biyo sashen Nadiya ta ce, "Maman Hibba, na fita, ko da na yi baƙi fatan dawowa lafiya." Ta mata. Ta tafi mota ta shiga kai tsaye Kabir ya ɗau hanyar Mangwaro Road cikin Sokoto. Gidan Sabira mai namba 3 suka tsaya kamar yadda ta mata kwatance. Ta kira ta ce, "Gani na iso." Kuwa ta saki ta ce, "Yauwa, gani nan zuwa." Fitowa Sabira ta ita ko ta fito mota tare da gaya wa Kabiru lokacin da zai dawo ɗaukar ta. Suna shiga tashar ruwa ba wani fira suka fito, a daidaita sahu suka shiga. Sai Lugga wani ɗan ƙaramin ƙauye ne a Sokoto State. Cikin sa'a yau babu mushrikan mata da yawa, mace uku ya gani su kuma suka shiga da yake ba baƙi ba ne in few seconds suka yi bayani. Ya bata zobe ya ce ta saka a ƙaramin yatsanta, ya kuma bata wani abu baƙi ya ce ta saka a farjinta ta kuma tabbatar ta yi sex a daren yau. Ya ce da safe Jafar zai tambaye ta duk duniya me kika fi so, so kina da dama ki ce ya sake ta iya adadin da kike so, wallahi za ki sha mamaki. Kallon kallo suka yi wa juna ita da Sabira. Ta ce a ranta, zan ga ƙarshen Laudi da iya saka miji da ɗaki. Suka ci gaba da kallon kallo ita da Sabira, kan nan ta kashe mata ido ɗaya alamar ta amince. Ba wani tunani Raihana ta ce, "Malam, na amince." Murmushi ya tare da cewa, "Shikenan, kuma wannan aikin da zan miki, ko na mutu ko ina raye makarinsa ɗaya ne, sai kin tsallake rijiya mai zurfin kilomitas 177 ta baya zai karye. Na gaya maki ne ko da buƙatar hakan ta taso." "Ba damuwa, a aiwatar malam." Shikenan suka yi sallama suka fita bayan shiru da ya ɗinke tsakaninsu. Raihana ta karye na gaya miki ko da buƙatar hakan katse ta da cewa, "Na kusa yada ƙwallon mangwaro na huta da ƙuda. Ai ko ƙudan wannan matar bana son ta, na tsane ta, na tsane ta, na tsane ta." Sabira, ke kika ce haka bare ni? Wallahi tallahi in ina son ganin mutuwata ina son ganin ta, in ina mararin zama kabarina wallahi ina tsumayin zama da ita. Ta zame min ƙadangaren bakin tulu, bana son ta, bana so ‘'ya'yanta, ji nake kamar a bani dama na zare ranta wallahi. Ai an baki Raihana, wannan sakin gilla da za a mata ba za ta manta da shi ba abadan duniya. Ranar Juma'ar gobe rana ce mafi girman ƙunci da nadama ga Nadiya. Sai ta ji ta tsani kanta, sai ta ji ba ta son duniya da wani ƙyale-ƙyale nata, dalili kuwa bata zato bata so ta rasa abin da ta fi so a duniyarta, kanan wanda ta ba ma yardar ta 100%, sannan tana da wani matsayi na musamman ga zuciyarsa. Ki yi tunani kaɗan yaya mace ke ji in namiji ya ƙaurace mata bata san dalili ba. Wallahi kuwa Sabira, bare Nadiya da ta mutu gurin son shi. Ai gobe na so ganin manyan idanuwan nan da take farfarin nan da su Kamar kaza na kwanci. Dariya Raihana ta ce, "Sista Sabira, za ki sanya ni cikin ciki na ya fashe." Haka suke tafiya su suna fira, ita ko gefen Nadiya kwance take ta yi kamar kaza filo da cinyoyinta. Jafar yana ba ta haƙuri akan ta ɗauki wannan ruwan matsayin jarabawa daga Allah. Sai da ta ja kuka ta ce, "Ba wai ban yi imani ba ne Abul Najma, ina tsoro kar ka gaji ka juya min baya." Shi ma cikin tsantsar tausayi ya ce, "Maman Hibba, ina ga har yanzu kina kokwanto a kan son da nake miki. Ni alƙawari na ba ɗaga baki ba ne, ba zan taɓa juya miki baya ba duk rintsi." Wasu sababbin hawaye ta ji ta ce, "Na gode da halacci mijina." Murmushi ya ce, "Ni na fi cancanta na miki godiya. Kin manta ina faƙiri rigar sakawa ma wuya take mini, amma baki taɓa min wulaƙanci ko wulaƙantacciyar soyayya ba." Hawaye suka wanke musu duka su biyun. Ya ce, "Maman Hibba, duk na tuna yawan haƙurinki sai na ce dama ni ne." Ya yi shiru, ƙwallarsa na ɗigowa kan goshinta. Murmushi ta ta kai hannu za ta share, ya ce, "No, bar su su kwaranya, na tuna baya ne da kuma yanzu, ban taɓa tsammanin zan dawo haka ba. Nadiya, ina son ki fiye da yadda kike so na, tsakanina da Allah nake son ki." Ita ma hawayen ta ji, kasancewar baya son sun sha wuyar duniya, amma lokacin ƙalilan Allah ya sauya musu komai. Kan ya mata halaccin da mafiya yawan maza ke kasawa yayin da duniya ta ba su aron lokaci. Haka suka kwashi tsayin lokaci, daga bisani ya tashi ya yi wanka ya fita. Ita ko sai ƙaunar mijinta da sonsa take ji, domin baka gane masoyinka na gaskiya sai Allah ya kawo ma jarrabawa. Haka lokaci ya tafi har ƙarfe 4 tana zaune sai ga Raihana ta shigo. Cike da fara'a Nadiya ta ce, "Welcome Raihana." "Yauwa anti, ya gida?" "Lafiya ƙalau wallahi, Lamir ya yi yawo har ya gaji." Ta ce, "Ina yake hala?" "Ya yi bacci." "Ya bawan Allah, bara na shiga ciki, yanzu nake dawowa." Ta ce, "Ok." Bayan ta fita Nadiya ta ci gaba da nazarinta, ita ko tana shiga ɗakinta ta zube kan kujera ta ce, "Allah sarki Nadiya, daga yau zaki tattara naki da naki ki bar min gidana, zan ga ƙarshen laudi da iya saka miji ɗaki." Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke kawo muku wannan littafin mai suna Bankaɗa, littafi wanda ya kasance true life story ne tabɗijan. Wani abu sai wanda ya ji ko ya gani. Wai kuna ganin wannan asirin zai yi tasiri akan Jafar ya saki Nadiya? Kuma ina makomarta? Sannan ita kuma Raihana da kasance mai addini, wai meye tarihinta kuma wace ce ita? Ni kaina na ƙosa in sani. Ban taɓa jin labarin littafi irin wannan ba. Allah dai ya kyauta, ya shige mana gaba, ya tsare mana imanin mu, amin.